Gwamnan Zamfara ya yi bayani cewa shi da yana da iko, a cikin wata 2 zai magance matsalar abin da ake a jihar shi, da yana da iko. Kenan bai da me? Bai da iko. Me rashin ikon shi? Bai da iko akan sojoji da su ne da haƙƙin hana wannan abin da ake yi. Bai da iko akan suna karɓar umarni daga sama. Amma da shi ke da iko, ce da ya magance wannan. Ya kawo ake ta tattaunawa, har shi wannan ɗan jaridan shi kuma ya ƙara ƙarfafa magana da cewa lallai kam da ana son magancewa, tunda shi gwamnan ya ce ya san duk inda suke wannan masu ɓarna, kuma a yanzu haka ya ce ya san shigarsu da fitarsu ta hanyar wayar shi kaɗai. To kaga gwamna ya sani, to ina ga kuma wanda suke sama da shi a harkar tsaro ɗin kenan. Wannan ya sa shi wancan mai bayani ya yi na cewa wannan matsala ba za ta gagara ba magancewa, saboda dazuka ake da su guda bakwai a ƙasar nan, a arewacin Najeriya, kuma duk suna da linking da juna, kuma duk an san inda ake bi daga can aje can, kuma an san dazuka. To kaga sannan kuma banda wannan yake faɗi cewa tunda an san dajin, kuma a dajin suke zaune, kuma an san su, sannan yau ga tauraron ɗan adam, sannan in dai za su riƙe waya, wayan nan za a yi tracking ɗinsu, in za su yi bidiyo akwai na'urar da za ta iya sanin inda suke. To suna bidiyo, suna waya, sannan kuma duk inda za su tafi ayari ne mutum 100, 200. Babu yadda za a yi ayari a mashin ko a ƙafa za su ta wannan adadi, ai za a gan su, ‘yan uwa. Wannan ya ta bayani shi wannan ɗan jaridan irin waɗannan abubuwa. Kaga sannan ga tauraron ɗan adam da ake takama da shi, ko zai haska, sannan ga jirgi mara matuƙi, ko mu ba mu da shi ne, wanda ke zuwa ya je ya ga abu ya yi waye. To duk waɗannan abubuwa dai duk ga su na wanda suke ai ta yau a ce an kashe mutane a Zamfara, a Sokoto, a Katsina, a Kaduna, a waye, kullum fa abin da ake ta kenan, har ya gangaro ma dan dai abin da ya zo Malumfashi ya fa zo Kano. An Malumfashi sai da shi kenan sai ka shigo Kano. Abin ya fara gangarowa Kano, yan uwa. To amma abin yadda ake yin shi kamar wato ba a ma damu ba da abin da ake. Rawukan da ake kashewa sun fi wanda ake kashewa a Gaza ɗin nan, a nan arewacin Najeriya yanzu. Sannan illar ita ce ta hana noma, ta hana kiwo, ta hana kasuwanci. Duk inda ake wani abu yanzu ba noma, ba kiwo, ba kasuwanci. To da aka ce ba waɗannan sana'o'i mu a arewa, sai me kuma? Eh, me? Sai yunwa. Daga yunwa an rasa yadda za a shi kenan, kuma sai a shiga hali na kakanika, inna lillahi wa inna. To amma abin damuwar wai, to me yasa ba za a haɗa kai ba? Ba magana ce ta gwamnan Zamfara ta magana da jihar shi ba, na Katsina da jihar shi, na waye. Ai kamata ya gwamnan arewa su haɗa kai gaba ɗaya, tunda su abin nan ya shafa. In an gama da Katsina da Bauchi da ina ne za a bar Kano? To dan me yasa ba za su haɗu ba? Haka nan 'yan majalisa mu da suke wakiltar mu, ba magana ne na ɗan majalisan can ba da can, na arewa gaba ɗaya su haɗu mana. Tunda dai masifan nan masifa kowa ya ganta ƙarara, ba wai a ɓoye take ba. Ba ta buƙatar sai an ta ma bayani, ko? Su su haɗu mana da sanar namu da 'yan majalisa masu wakiltar mu da waye, su haɗu mana akan wannan issue, tun da gashi an gane ga yadda yake, ga yadda za a magance shi. Su taru mana su yi tackling ɗin wannan batu da za a hana shi. Ko shi kenan haka za a yi ta kashe mu kawai, a hana mu komai, a hana mu kiwo, a hana mu noma, a hana mu kasuwa. Kullum zubar da jini ake. Kuma sannan menene amfanin mulkin da ba zai kare wanda kake mulka ɗin ba? Yana da amfani? To sannan mu ma ɗaiɗai kuma abin bai damun mu. Sai a ce wane ‘yan uwan shi abin ya shafe su, ya ɗan zo Kano ya saya masu gida, wane sun ƙaura, ‘yan Maiduguri sun ƙaura sun dawo Kano, ‘yan Katsina sun dawo Kano, ‘yan wane ne. To Kanan in ita batta za a yi? Wanda ya mai da wannan aiki sana'a da yadda yake yi, In ya gama inda ya gama ɗin, ina zai dosa kuma? To don me yasa ba za a haɗu ba? A san abin nan masifa ce babba, ta fi ƙarfin duk abin da ake wani zaman majalisa, wani zaman shi gwamna da waye. In dai ana wannan, mai amfanin abin nan ɗin? In kuma sama ce daga federal government ne, su sojoji su ne, to don me yasa ba za su ɗau mataki ba? Me yasa? Da yau za a zo a ce gwamnan Kano ake so, ko na Katsina, ko na waye, kuna ga za su bari? Tuni za a kawo dukkan jami'an tsaro a san an hana, ko yanzu a sa state of emergency a waye. To amma ana ta zubar da jini. Shi fa Allah yana kishin bayansa fa, yana kishin musulmi ɗaya da za a kashe, wanda jinin shi ya fi duniya nan da abin da ke cikinta. Ana wannan ana yi, Allah in ya fushi da mu da abin da ake yi, abin da zai biyo baya wallahi ba zai kyau ba. Saboda haka ya kamata mu kanmu mu riƙa jin abin a ran ka kwana ka tashi, wannan zubar da jinin bai damun ka, wannan ɗaiɗaita al'umma ɗin, a kori mutane daga mahaifarsu, ƙauyensu, a ƙona garin, a yanka na yanka, wai a ce an jera mutane, kai yanka na gabanka, na bayanka, na gabanka, a ta yi haka sai an gama kashe su, wanda yake a harbe shi. Wannan wani irin cin mutunci ne, yan uwa, wani irin cin mutunci ne kuma ana mana. Eh, ƙasa mai arziki, mai alheri, arewacin Najeriya, ga addininmu, ba mu ci kowa ba, mu kashe kowa ba, amma ana ta yi. Mai amfanin shugabanci irin wannan? To ya kamata shugabanninmu su ji a jikinsu, mu ma da ake mulkan mu ji a jikinmu. Abu na ƙarshe ita ce addu'a, ‘yan uwa. In ba abin da ka iya, to addu'a kana da ikon yin ta a lokacin addu'a na musamman. Allah ka yi mana maganin wannan zalunci, wannan ta'addanci da ake mana, kuma a ce ga yadda za a magance shi, wanda za su magancen a ce yaya abin ya gagare su. Wannan shine ake ta sa ayat tambaya. Allah ka sa su gane kuskurensu, su ɗau matakin gyarawa. Allah ka kare al'ummanmu, ka tsare jininmu da dukiyarmu da mutuncinmu a halin rayuwar da muke a ƙasar nan. Abin da muke, wallahi tallahi, ne ma yake fi abin da ake mutanen Gaza, domin su can yaƙi ne, yaƙi ne. Mu ko nan ba a yadda yaƙi ba ne, yasa ake ta kashe mutane kawai. Kashe shi kenan shiru, a ƙona shiru, a kwashe dukiya shiru. Wani yaƙi ne fi wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mana mafita, Allah ka kawo mana mafita. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill shirk wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.